Assalamu alaikum wa rahmatullah. Na wannan gida muna muku fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. 'Yan uwa, yau ma mun zo muku da babban sirri, mun zo muku da babban laƙani mujarrabi mai ƙarfin gaske da yardar Allah. Samari, albishirinku, wannan sirrin mallakar naku ne. Dukkan namiji saurayi da kake ta neman sirri na mallakar budurwa, to albishirinka, ga sirrin mallakar budurwa, ga laƙani na mallakar budurwa mujarrabi da izinin Allah. Dukkan namiji saurayi da kake da budurwa, kana son budurwar nan taka, amma kuma ita budurwar taka sai take nuna ma ba ta son ka, take nuna ma ba ta damu da kai ba. Tana jajja maka aji, tana jujjuya maka baya. Idan ka kira ta a waya ba ta ɗauka, idan ka mata magana ta WhatsApp ba ta kula ka, idan ka je ƙofar gidansu ma ka aika sai ta ƙi zuwa. To kai kuma kana son budurwar nan taka, amma kuma ita tana nuna ma ba ta wani son ka, tana nuna ma ba ta wani damu da kai ba. To in har kana so ka mallake budurwar nan taka saboda ta so ka ta ƙaunace ka, to ka yi amfani da wannan sirrin in sha Allah. 'Yan uwa, ku danna mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi share, ku yi liking saboda 'yan uwa su samu ganin wannan sirri saboda su ma su amfana. Kuma ta yanda da zarar mun saki wani sirri ya riƙa zuwa muku kai tsaye in sha Allahu ta'ala. Kuma idan mutum yana neman wani ƙarin bayani ko kuma idan mutum yana so za a yi masa wani aiki, to in sha Allah zai iya tuntuɓar malam akan lambar waya kamar haka: 08067013031. In sha Allah duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp, to zai samu malam da yardar Allah. 'Yan uwa, kamar yadda muka shaida muku, wannan sirri ne na mallaka. Dukkan namiji saurayi da kake da budurwa kuma ka tabbata tsakaninka har ga Allah kana son budurwar nan taka ne da aure, aurenta za ka yi. Amma kuma ita budurwar taka sai ka fahimci ba ta wani son ka, ba ta wani damu da kai ba, tana jajja maka aji, tana jujjuya maka baya. Idan ka kira ta a waya ba ta ɗauka, in ka mata magana ta WhatsApp ba ta kula ka, in ka je ƙofar gidansu ma ka aika sai ta ƙi zuwa. Kai kuma kana son ta amma kuma ita tana nuna ma ba ta son ka. To in har kana so ka mallake budurwar nan taka, in har kana so ka janyo hankalinta kanka, in har kana so ka jawo ra'ayinta zuwa gare ka, in har kana so son ka da ƙaunar ka ya shiga cikin zuciyarta, to ka yi amfani da wannan sirrin. Za ka mallake budurwar taka, za ta so ka, za ta ƙaunace ka, hankalinta da tunaninta da ra'ayinta zai dawo kanka in sha Allahu ta'ala. Domin wannan mujarrabin sirri ne na mallaka, mujarrabin laƙani ne na mallakar budurwa mai ƙarfin gaske. Yauwa, in dai kana da budurwa, kana son ta kuma ka tabbata tsakaninka da Allah son aure kake mata, so kake ka aure ta. To amma sai take jajja ma aji, to ka yi amfani da wannan sirrin, za ka mallake ta, za ka janyo hankalinta kanka, za ta so ka, za ta ƙaunace ka in sha Allahu ta'ala. Domin wannan mujarrabin sirri ne, mujarrabin laƙani ne in sha Allahu ta'ala. Yauwa, dukkan namiji saurayi, in dai kana da budurwa kuma ka tabbata tsakaninka har ga Allah kana son budurwar nan taka ne da aure, aurenta za ka yi. Amma kuma sai ka fahimci ba ta wani son ka, to ka yi amfani da wannan sirrin ka ga abin ban mamaki da yardar Allah. Budurwar nan taka za ta so ka, za ta ƙaunace ka, hankalinta da tunaninta da ra'ayinta zai dawo kanka in sha Allahu ta'ala. Domin wannan mujarrabin sirri ne na mallaka, sai dai in saurayi ba ka yi shi akan budurwa ba. In dai ka yi wannan sirri akan budurwarka, to sai dai maganar aure da yardar Allah. To shi wannan sirrin yadda ake yin sa shine, idan namiji saurayi kana so za ka yi amfani da wannan sirrin domin ka mallake budurwar taka. Da farko dai za ka samo farar takarda, za ka samo tawada. Bayan ka samo su sai ka tafi jeji. Idan ka je jejin nan, to za ka ciro itace ne na lalle. Yauwa, za ka ciro itacen lalle. Idan ka ciro itacen lallen nan, to sai ka zo sai ka feƙe wannan itacen lallen. Idan ka feƙe itacen lallen nan, to sai ya zama alƙalami.
Kamar yadda ka ga an yi wannan rubutun, kai ma haka za ka rubuta shi a jikin farar takarda, amma da itacen lalle za ka rubuta. Kamar yadda ga an yi nan haka za ka yi. To kai za ka saka sunanka a sama, sai ka saka sunan budurwar taka a ƙasa. Kai sunanka a sama, sunan budurwar taka a ƙasa. To bayan ka saka, sai ka naɗe wannan takardar, sai ta zama laya. Idan ta zama layan nan, sai ka ajiye ta, za ka bari ne sai ƙarfe 1n dare yayi. Idan ƙarfe 1n daren nan yayi, to sai ka tashi sai ka yi alwala. Bayan ka tashi ka yi alwalan nan, to za ka yi sallar nafila ne raka'a biyu. Raka'ar farko za ka karanta Fatiha, sai ka karanta Suratu Yasin gaba ɗayanta. Raka'a ta biyu ma za ka karanta Fatiha, sai ka karanta Suratu Yasin gaba ɗayanta. Bayan ka yi sallama, sai ka yi istighfari 100, la ilaha illallahu 100, salatin annabi 100. To bayan ka yi, sai ka ɗauko wannan layin da ka yi, sai ka ɗaura ta a saman carbinka, sai ka ɗaga hannayenka sama, sai ka faɗi "Ya Rabbi, ya Rabbi" sau uku. Bayan ka faɗa, sai ka ƙudurta niyya, sai ka faɗi "Ya Rabbi Allah, zan yi wuridin makisi na fi abada da niyyar Allah budurwa ta wance. Allah ka mallaka min ita, Allah ka janyo min hankalinta kaina, Allah ka jawo ra'ayinta ya zuwa gare ni, Allah ka jefa sona da ƙaunata cikin zuciyarta, Allah ka lulluɓe zuciyarta da sona da ƙaunata." To haka za ka yi, to sai ka yi wuridin makisi na fi abada ɗin 3000. To za ka yi shi ne kullum 3000 tsawon kwana 7. A rana ta takwas za ka samo kaji guda uku manya, sai ka zo sai ka yanka, sai ka gasa, sai ka rabar wa almajirai sadaka. Ita kuma wannan layar za ka je jikin randa ta ƙasa ka toni rami sai ka binne ta. Wannan sirri in dai ka yi shi akan budurwarka, sai dai maganar aure da yardar Allah in sha Allahu.